Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sanu sake kasancewa da ku ta cikin wani shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shine ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu, har da ma magoya bayan 'yan siyasa ɗin karan kansu daga kowane jam'iyya, jam'iyyar PDP, APC, NNPP, Labour Party, APGA da dukkanin sauran jam'iyyun siyasa da muke da shi a faɗin Najeriya. Wannan shiri dai baya goyon bayan kowane ra'ayin ɗan siyasa ko kuma wata jam'iyya. Shiri ne wadda aka samar da shi, wadda mahukunta wannan gida suka samar da shi domin fayyace da kuma warware zare da abawa a siyasance da kuma tattaunawa, inda kuma shirya kan gayyato masana daban-daban wanda suka da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, musamman ma siyasa. Yau ma kamar kullum, mai jan ragamar shirin sunana Abdul Fattah Hassan, kamar da aka saba, inda yau shirin zai leƙa mu gani shin baya ga taron wato jam'iyyar APC da aka faro tun daga ƙananan hukumomin Najeriya zuwa jihohi zuwa ƙasa baki ɗaya, ina aka kwana, me aka kwana, me aka tashi. Sannan kuma za mu ga cewar taurarin wasu ya haska sosai a wannan taro. Zuwa yanzu kuma haka za mu leƙa jihar Gombe, mu je mu ga alaƙar mai girma gwamna da wasu waɗanda ake taya musu kiraye-kiraye na cewar su zo su tsaya musu takara na gwamna bayan barin gadon shi mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, da kuma yadda aka ga alaƙa tana ta ƙara ƙarfi tsakaninsa da wasu 'yan takarar, wadda haka yake nuna maka cewar 'yar manuniya, duk da ba da an ce ba a san macito ba sai miya ya ƙare, amma dai an ce wai a Juma'a mai kyau daga Laraba ake gane ta. Amma dai su Honorable Baffa Gombe sun ce sun gano ta tun daga ranar Litinin, kai daga ranar Asabar ma suka fara hasashen ita wato Juma'a mai kyau din. Amma dai bari mu je ga shi Honorable Baffa Gombe, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan gwagwarmaya ne, wadda suka yi gwagwarmayan kawo jam'iyyar APC a jihar Gombe, wanda kuma a iya cewa kana iya ce musu kai tsaye yaran mai girma gwamna ne Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wadda aka jima ana damawa da su, wanda tun mai girma gwamna din tun ana yi ba a yi ba, tun ana yi ba a yi ba dai, haka dai har aka kai aka yi nasara tare da su, aka kafa jam'iyyar ta APC ta zama mai mulki a jihar ta Gombe, wadda a yanzu kuwa a iya cewa Honorable yana nan dai a gida guda biyu, domin kuwa baya ga mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ana iya cewa akwai wanda ya zama wato uba a gare shi kuma uban gida a dukkanin harkokinsa, wato Sarkin Fulanin wato a Gombe, wanda kuma ɗan siyasa ne, ɗan kasuwa ne, wadda kun san tarihinsa ba zai iya misaltuwa ba da irin gwagwarmaya da kuma irin wato a kawo abubuwa na ci gaba a jihar ta Gombe, musamman lokacin da ya riƙe wasu mukamai, an ga irin rawar da ya taka. Ba dai tarihin Sarkin Fulani ya kawo ba, amma dai za mu duba mu ga mai Honorable wato a Baffa Gombe ya kunso. Honorable, mu ne maka barka da shigo a cikin shirin.
To, ina mana barka da wannan lokaci.
Na'am.
Malam Abdul Fattah.
To, alhamdulillahi, an gudanar da taron wato a taron jam'iyyar APC na zaɓen shugabanni daga matakin ƙananan hukumomi, gundumomi da je makamantansu zuwa mataki na jiha da kuma wato mataki na ƙasa. Bari mu fara da mu duba mu ga matakin tun daga farko har aka zo aka yi na jihohi da kuma na arewa maso gabashi, ma'ana yankuna. Ya ka kalli waɗannan zaɓuka da aka gudanar da yadda abubuwa suka kasance?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa mai komai, wanda da yaddarsa da amincewarsa muka zo gidan wannan TV mai albarka domin magana akan abu ɗaya, biyu zuwa uku, musamman abin da ya shafi harkar siyasa, kuma siyasar ma ta jihar Gombe da ƙasa baki ɗaya, kuma a ɓangaren jam'iyyar APC, kuma abin da ya shafi mai girma gwamnan jihar Gombe, da kuma yadda ka yi bayani da waton yayana, ubana, kuma mai gidana, Alhaji Dr. Umaru Kwairanga, a Sarkin Fulanin Gombe. So tabbas an kafa tarihi a jihar Gombe wanda ba a taɓa kafa irin shi ba.
Ta yaya?
Gani da cewar tun da ake yin congress from ward, local government, state zuwa zonal zuwa national, ba a taɓa congress wanda aka yi shi peacefully, aka yi shi cikin ƙanƙanin lokaci, babu cece kuce, babu hayaniya, babu zagi, babu faɗa, babu komai, kamar wanda aka yi na wannan shekara na 2026. So abin da yake faruwa mu a jihar Gombe, gaskiya alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ta yaya?
Yawwa, dalili kuwa shine mai girma gwamnan jihar Gombe ya zaƙulo masoyansa na jam'iyyar APC, wanda in ya ce su yi gabar za su, in ya ce su yi yamma za su, in ya ce su yi kudu za su yi, in ya ce su yi arewa za su yi. Su ya ɗauko ya ba wannan mukamai saboda ciyar da jam'iyya gaba. Saboda duk lokacin da aka yi Ce ka yi kitso da kwarkwata, Abdul Fatah, to fa akwai matsala. So amma sai da ya tsaya ya tsefe gashi, ya tsefe kwarkwata, ya cire duk wani abun da zai jawo jam'iyyar APC matsala, sannan aka gudanar da zaɓe cikin lumana kuma aka yi abin da ya dace. So in ka lura, kana bibiya na shafi na Facebook, akwai gidajen TV da gidajen rediyo da na je na yi program domin yi wa mai girma gwamna godiya bisa yadda ya gudanar da wannan congress cikin aminci kuma cikin adalci, wanda har nake ba shi shawara da cewar ya kamata yadda ya gudanar da congress ɗin nan cikin aminci, cikin adalci, so yana da kyau a gudanar da primary election ma peacefully. Minti 30 ya yi yau an gama primary election, an san waye dan takara. Dalili kuwa shine ai mutum wai dan halal baya manta halacci.
Lalle dai.
Kuma wannan word ne na bakin mai girma gwamna. Kullum in dai kana magana da shi, zaka ji ya ce maka shi dan halal ne kuma baya manta halacci. So kuma in ka baje ta a faranti a jihar Gombe kaf, masu neman takarar gwamnan jihar Gombe babu wanda ya yi wa mai girma gwamna halacci kamar Alhaji Dr. Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe. Dalili kuwa, suna tare da shi tun shekara ta 2014, ko ba haka ba? Muka nemi takara tare da shi, aka zo Dankwambo ya kada mu ya zarce. Aka zo a shekara ta 2019, Sarkin Fulanin Gombe ya yi takarar gwamna, mai girma gwamna ya takarar gwamna da sauran members na jam'iyya wajen mutum 10. Aka zo aka yi primaries ɗin nan kaf. Bayan an yi primaries an ci zaɓe, aka zo suka watsa mai girma gwamna, sai shi kaɗai ɗaya tilo Sarkin Fulanin Gombe ya tsaya tare da mai girma gwamna. So kaga wannan amana ce babba. Sannan yana riƙe da ƙungiyar hada-hadan saka hannun jari na Najeriya gaba ɗaya. Mai girma gwamna ya kira shi ya ce to yadda ya fahimce shi yana da ilimi da fasaha da yadda za a mai da 10 ta zama 5. So saboda haka meye, wani ci gaba yake sha'awan zai zo ya kawo jihar Gombe a ƙarƙashin gwamnatin mai girma gwamna? Suka zauna suka kulle ƙofa. Mai girma gwamna ya ce in bai zai rena ba, ga ciyaman na investment zai bashi, tunda akwai MD, ya zama shi yake da absolute control a investment. Ya ce ai duk abun da zai ciyar da jihar Gombe, komin kankantan shi, dole ya rungume shi hannu biyu. Saboda me yasa? Ai jihar Gombe ita ta haife shi, kuma da ita yake alfahari, kuma dalilin ta yasa ya kai matakin da yake a yanzu. Tunda me sunan shi? Sarkin Fulanin Gombe. Ai bai sai canja sunan shi ba. So ya zo ya karɓi investment ɗin nan, Abdullah Fata, nake gaya maka, a sanadiyan wannan riƙe investment ɗin ya zo ya assasa Muhammad Buhari Industrial Park, wato gandun masana'antu wanda ake masa lakabi da Muhammadu Buhari, a Yamaltu Deba Local Government a Daɗin Kowa. Wanda sanadiyan wannan abun, bayan ya assasa wannan abun fa bai yi ƙasa a gwiwa ba, sannan ya yi amfani da ofis ɗinsa da yake Lagos, wanda ni tare da ni aka je aka gudanar da meeting tsakanin manya-manyan mutane masu manya-manyan kamfanoni, masu hada-hadan saka hannun jari na Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Suka zo aka yi meeting tare da mai girma gwamna da Alhaji Dr. Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, da wasu kwamishinoni na Trade and Investment da Commissioner of Finance da Commissioner of Budget and Planning da sauransu. Duk suna wannan wuri. Aka zo mutane suka saka hannun jari, wanda akwai wata Hajiya Amal, tana da babban kamfani wanda yanzu haka ta zo ta yi investing a jihar Gombe, har ta ɗebi ma'aikata sama da 5,000, wanda yanzu haka sun fara aiki wanda kamfaninta. So kaga irin wannan abun ba ƙaramin ci gaba ba ne wanda Alhaji Dr. Umar Kwairanga ya kawo wa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a ƙarƙashin mulkinsa. So wannan biyu kenan. Sannan na uku, in ka lura, duk inda ka ga mai girma gwamna, ka ga Sarkin Fulanin Gombe, za ka ga suna alaƙa ne ya wuce maganan wa da ƙani, suna alaƙa ne kamar na ɗa da uba. Yana ba shi mutual respect yadda ka san mahaifi, haka Sarkin Fulanin Gombe ya ɗauke shi. Wallahi akwai maganganu da Sarkin Fulanin Gombe yake gaya mun akan mai girma gwamna, saboda dai nan ba wuri ba ne na bayyana sirru, amma wallahi utterances ɗin shi akan mai girma gwamna duka masu kyau ne. Kuma duk maganganunsa akan mai girma gwamna wallahi magana ne mai daɗi, saboda inda zai faɗi mummunan magana akan mai girman gwamna, duk duniya babu wadda zai fara ji sai ni, saboda babu wani wanda yake kusanci da shi kamar ni. So amma wallahi wallahi bai taɓa faɗan wata kalma ƙwaya ɗaya wanda zai muzanta mai girma gwamna ba. Kai ko da a wani wuri ne ya ji ana maganan muzanta mai girma gwamna, wallahi in bai tashi bar wurin ba kuma zai hana a yi magana. So saboda haka kaga wannan ba ƙaramin alaƙa ba ne tsakanin su. Ka samu mutum mai amana irin Sarkin Fulanin Gombe yanzu a Najeriya, Wallahi ba su da yawa, saboda rayuwarsa tun da ya taso a ƙarƙashin wasu yake. Ya taso a ƙarƙashin Umaru Abdulmutallab, wanda yanzu sama da shekara 30 suna tare, ba a taɓa jin uffan ba. Sun kai shekara 30 suna tare da Alhaji Aliko Dangote, ba a taɓa jin uffan ba. Sun kai shekara 30 suna tare da late Ambassador Shehu Malami da Sarkin Sudan of Borno, ba a taɓa jin uffan ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. So wannan kaɗai ya ishi mai girma gwamna dalili da ya kamata ya riƙe Sarkin Fulanin Gombe a matsayin ƙani, a matsayin yaronsa, kuma ya ɗauki ragaman mulki ya bashi a shekara ta 2027 domin ya koma gida ya yi bacci ya huta ba tare da an kwankwasa masa ƙofa cewar ana neman shi da wani matsala ko wani tashin hankali ba.
Na'am, to Baffa Gombe, tunda ka fara da batun maganar Sarkin Fulanin Gombe wanda ake tsammanin shi ya iya maye gurbin shi mai girma gwamna. Shin menene Sarkin Fulani ya yi wa mutanen, ya yi wa Gombawa a lokacin da kafin ya zo shi wannan matsayi ta harkar siyasa, a lokacin da ya riƙe wasu mukamai, wadda har ku kuke ganin cewar idan ya samu zai ƙara ninkawa?
To alhamdulillah, ka yi sara akan gaba, kuma na ji daɗin wannan tambayar naka. Wato shi da Alhaji Dr. Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, tun da yake ma bai taɓa riƙe wani mukami na gwamnati ba. Bari in maka gyara, saboda shi duk mukaman da ya riƙe a private sector ya riƙe. So amma duk da haka fa ka sani, Sarkin Fulanin Gombe shi ya fara ƙirƙiran gidauniya a arewa maso gabas baki ɗaya. A arewa maso gabar baki ɗaya, state shidan nan, shi ya fara ƙirƙiran gidauniya na jin kan al'umma, wanda tun ya ƙirƙire ta ne tun a shekara ta 2010, wanda mun yi programs 11 local government, mun raba tallafi. Na farko tukunna mun bi asibitoci 11 local government, wanda muka tsaya muka yi hira da likitoci, muka interview da ma'aikatan asibiti, meye ne suke buƙata wanda Sarkin Fulani zai taimaka musu a ƙarƙashin wannan gidauniya nashi. Sai suka ce ana kawo marasa lafiya babu magani, ana kawo marasa lafiya ba drip, ba kuɗin saya, ana kawo mace tana labour babu abun da za a yi amfani da shi wurin delivery. Sai muka sayi drips, muka sayi allurai, muka sayi magunguna, muka sayi abubuwan delivery, muka sayi pad, muka sayi atamfan zani, muka sayi duk wani abu da mai aihuwa yake buƙata, muka kai asibiti, muka ce a ajiye a store, duk wani patient da zai zo urgent kuma bayi da hali, a ɗauki wannan abun a masa. Mun yi wannan abun local government 11. Sannan muka zo muka je asibitin Kaltungo, aka ya ba da kuɗi aka siyo maganin saran maciji, saboda ya addabi mutane, kuma kusan duk Afirka babu asibiti kamar wannan. Don an yadda likitocin suka shaida mana, daga Kamaru, daga Chadi, daga Niger, daga various countries nan, neighboring countries nan, ana kawo masu case ɗin saran maciji. So Sarkin Fulanin Gombe ya ware maƙudan miliyoyi a wancan lokacin, muka saya magunguna da allurai aka kai asibitin Kaltungo, wanda Sarkin Kaltungo sai da ya zub da hawaye ran da muka kai wannan magunguna, saboda a lokacin ya ce ya kai wa gwamnati kuka akan ta provide wannan abun, gwamnati ta yi burus da shi. Amma sai ga Sarkin Fulanin Gombe bayi da alaka da gwamnati, ba gwamna ba, ba sanata ba, ba reps ba, ba komai ba, ya cire kuɗi a aljihunsa ya sayi wannan magunguna ya kawo. Wannan dalili ya sa Sarkin Kaltungo ya zub da hawaye. Sannan in ka ajiye wannan magana, mu muka fara raba JAMB form a jihar Gombe domin tallafa wa ɗalibai. Sannan muka ba da form aka cika, duk wanda ya ci JAMB, ga namban waya, ga komai, ya kawo result ɗin shi, za mu nema masa admission, za a biya masa registration from 100 level to 400 level, wanda yanzu haka ina gaya maka wasu sun kai matakin PhD daga fara wannan program sun namu. Sannan a jihar Gombe, Sarkin Fulanin Gombe shi ya fara fidda kuɗi ya sayi motan tonon borehole domin rage wa mutane, al'umman jihar Gombe gaba ɗaya raɗaɗin rashin ruwa, wanda mun je mun toni boreholes da yawa a Funakaye Local Government. Na faɗa, both 11 local government, babu inda ba mu je muka tona ruwa ba, including state metropolitan. Yanzu haka motan borehole tana, wanda kai ka sani kuma ka gani da idonka a shafinka na yanar gizo, wato Facebook. So wannan kenan. Sannan in ka ajiye maganan taimako, Sarkin Fulanin Gombe duk watan Ramadan yana ware maƙudan kuɗi a raba wa mutane a matsayin tallafi wanda za su yi cefane, su sayi kayan sallah. Sannan yana akwai Ramadan feedings da ake yi, ciyar da bayin Allah mabukata. Ka gane, akan rarraba musu duk lokacin buɗe baki har kwana 30 ya wuce. Sannan in ka zo ka yi magana taimakon marayu, Kwanan nan ya ware maƙudan miliyoyi, wanda ni ina cikin kwamiti da suka je suka raba kuɗin nan. Duk wani babban masallaci na Juma'a da yake da alaƙa da talaka da marayu, mun je mun ba da naira miliyan 1, muka ce a taimaka marasa ƙarfi da kuma marayu, saboda yadda za su gudanar da bikin azumi da kuma sallah. Saboda shi maraya babu abun da za ka masa kaman ka kyautata masa, shi ne zai cire masa raɗaɗi na cewar ya rasa mahaifi. Dama mahaifin yana raye bai wuce ciyar da shi ko ya masa tufafi ko ya sa shi a makaranta ba.
ilmantar da shi,
So duk mun ware kuɗi mun bayar, wannan kwamiti za su yi wannan abu. So in na ce zan dinga gaya maka abubuwan da Sarkin Fulanin Gombe ya yi a jihar Gombe, so awa ɗaya bai zai ishe mu ba, domin ya jima yana yi, ba wai sai da ya sa burin siyasa ba. Tun da kaga ai ya yi takara ne a shekara ta 2019, amma tun shekara ta 2010 ya buɗe gidauniya kuma yake taimakon al'umma, kuma har yanzu bai daina taimakon al'umma ba.
To baya ga wannan ɓangaren, ya alakansa, mu'amalansa da sauran al'umman jihar Gombe?
Yawa, mu'amalansa da sauran al'umman Gombe, kai shaida ne. Yanzu don girman Allah, ka taɓa ganin Sarkin Fulani cikin fushi? Ka taɓa ganin hotonsa a tsume ko ka taɓa ganin sa? Ai yanzu kwanan nan ka je taro na zonal congress da aka yi a jihar Gombe, ai yana wurin. Ka ga yadda suka tafi da mai girma gwamna daga airport, ka ga yadda suka tafi da mai girma gwamna zuwa hall, ka ga yadda suke da mai girma gwamna, suke wasa, suna dariya, yana riƙe hannunsa, suna hira. Wannan shine nuna mutane cewar 'yar manuniya ta nuna. In Allah da Alhaji Dr. Umar Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, shine magajin mai girma gwamna. Saboda me yasa? Akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da mai girma gwamna in particular. Sannan in ka zo maganan alaƙa da sauran al'umman jihar Gombe, Sarkin Fulani is the only person wanda yake da kyakkyawan alaƙa da kowa, irrespective of party, irrespective of religious. Duk abin da zai yi, in zai yi wa musulmai, zai yi wa kiristan. Idan akwai lokacin da muka yi kayan abinci gidan marayu, gidan musulmai, ya ce a'a, kiristoci suna da shi. Aka ce ya ce to a kai musu the same abin da aka yi musu. Muka kai kiristocin nan, yana kan wayana, kiristocin nan suka dinga kuka suna sa masa albarka. So ka gani, baka san addu'an waye Allah zai karɓa ba, tunda karuwa ta shayar da kare, Allah ya mata rahama. So shi imani a cikin zuciya yake, Allah kaɗai ya san waye mai imani. So shi Sarkin Fulanin Gombe gaskiya akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninsa da kowa. Dan ni akwai manya-manyan jigajigan PDP da suke gaya mun, wallahi a cikin azumin nan suka kira waya suka ce wallahi in mai girma gwamna ya ba wa Sarkin Fulanin Gombe takara, wallahi ba za su yi takara a kowane jam'iyya ba, kuma ba za su bi kowa ba, Sarkin Fulanin Gombe za su bayar, za su bi.
Wannan 'yan adawa ne suke faɗin haka.
'Yan adawa ne suke faɗin haka. To ballantana na ciki kan balle bayi da matsala da kowa. In ka lura ai a wurin convention ɗin nan, kamar maganan ka ne, Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta, amma mu mun gane namu tun Litinin. So da gaske ne, in ka lura a alakar su da suka zo suke zaune da mai girma gwamna da sauran 'yan takarkari na gwamna a gaban podium, in ka lura Sarkin Fulani kamar shine unifier a wurin. Ya juya ta can, wancan ya taɓo shi ta can su yi magana, wannan ya taɓo shi ta can su yi magana, mai girma gwamna ya taɓo shi ya yi dariya. In ka lura bakin mai girma gwamna har nan. So in babu alaƙa kyakkyawa tsakaninka da mai girma gwamna, a mu yadda muka san shi kuma muka sani, bai zai maka dariya ba ma, balle ya sake maka fuska. So gaskiya in Allah da mu akwai alamun nasara a tattare da mu, yadda muka ga mai girma gwamna yake alaƙa da mai gidanmu Alhaji Dr. Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe.
Kasancewar mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya a wannan karon ne yake kammala wa'adinsa na shekara 8, wanda kuma shi ya buɗe ƙofa na kowa da kowa zai iya neman wannan kujera ta takara. Akwai 'yan takara da yawan gaske da suke neman wato a maye gurbin shi mai girma gwamna Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Shin me ya bambanta ɗan takaranka da sauran waɗannan 'yan takarkari?
Abin da ya bambanta ɗan takarana da sauran 'yan takarkarin shine akwai qualities da ake buƙata a wurin mutum. Ɗaya, biyu zuwa uku, wanda shi zai possessing ka zama shugaba ko kuma ka nemi takara. Na farko tukunna shine mu'amala mai kyau da mutane, ko ba haka ba? Interaction. To Sarkin Fulani yana da wannan abu. Abu na biyu shine mutunci da mutuntawa, ya zama na cewar kana mutunta kowa, irrespective of party, irrespective of religious, ko yaro ko babba ko tsoho ko tsohuwa. To Sarkin Fulani yana da wannan ɗabi'a. Kowa yau in na baka namban wayansa ka masa text, wallahi in dai ba yana wani abu ba, minti 2 zai maka reply. In ka kira wayansa zai ɗauka, za ku yi magana, zai ji mai damuwarka. In wanda zai yi ne zai gaya maka zai, in wanda bai zai iya ba ne zai ce to wani kai haƙuri, zai gaba, abubuwa sun yawa.
So kaga wannan irin halaye ne wanda ya kamata a samu shugaba da shi. Sannan ya ka zo maganan kyautatawa, wato shine welfare. Yanzu Sarkin Fulanin Gombe, a duk 'yan takara da suka je suka sabunta katin su, shi ne ɗaya tilo ya ɗau naira miliyan 50 ya ce a ba wa party executives domin su sha ruwa, wanda ya san fa za su tafi. Kaga in ba dan Allah ya ba, ai bai zai ba su ba. Ya san za a rusa su, bai wuce sati 2 a rusa su ba, amma ya ɗau wannan kuɗin ya ce gashi dai, at least ko da an rusa su ba su ba, su ma sun ɗanɗana alkhairin Alhaji Dr. Umar Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe. Sannan yanzu haka a duk party babu, shi ya fara tukuna ƙirƙiran ofis na jam'iyyar APC a jihar Gombe, wanda in ka saurari bayanan wannan Bakas, Umaru Bakas ya yi bayani, ya ce Sarkin Fulanin Gombe in dai da halacci, so dole a mutunta shi a jam'iyyar APC, saboda shi ya fara gina ofis na jam'iyyar APC a jihar Gombe, kuma har yanzu tana nan bata daina aiki ba shekara 10. So saboda haka yanzu haka kuma ya ƙara gina wasu sabbin offices a jihar Gombe wanda domin yin kamfen, wanda wannan abun kadai ya ƙara gingerin APC a jihar Gombe, ya ƙara gingerin jam'iyyar APC a jihar Gombe, sannan ya ƙara discouraging ɗin jam'iyyoyin adawa a jihar Gombe. Saboda me yasa? Ana zaune shiru, amma ya ware maƙudan kuɗi daga aljihunsa ya yi wannan ayyukan. Saboda me yasa? A gane fa APC tana existing a jihar Gombe, ba wai kawai a baki bane ko kuma a media ko a propaganda. So wannan kenan. So saboda haka in dai maganan takara ne kuma wanda ya cancanta gaskiya, kuma shi kaɗai ne daɗin daɗawa za a tsayar a jam'iyyar APC, duka sauran 'yan takarar da suke shushunan nan su bi shi. Amma a cikin su an tsaye da wani, wani bai zai bi wani ba, an tsaye da wani, wani bai zai bi wani ba. Amma shi Sarkin Fulani utility ne kuma unifier ne, kamar yadda na ma bayani a wurin national convention ɗin nan, yayi magana da Walter nan, yayi magana da Baba Yunusa ta nan, yayi magana da ga sunan 'yan takara dai kaca-kaca, ya yi magana da su ta nan, kowa yana dariya da kowa, yana wasa da dariya da kowa, shi kowa nashi ne.
Ga sunan dai 'yan Wani irin manufofi ne nashi wadda idan kuka fita yaƙin neman zaɓe, ko kuma a yanzu misali ka ɗauka cewar ni misali kana son ka tallata min shi ɗan takaranka a wajena, me da menene kake ganin cewar yake da nufi manufofinsa akan al'ummar jihar Gombe da ma jihar Gombe baki ɗaya? Yau idan da Allah zai bashi nasara, me da me kuke ganin zai mai da hankali?
Yawwa, manufofinsa akan jihar Gombe, abu na ɗaya shine wannan, ni bakina da bakin shi muka yi magana, ba wai ƙage na masa ba, shari ba, ƙarya ba, cewar first ajandansa shine a samu investors, manya-manyan kamfanoni su zo su investing, a samu a yi accommodating youth a wannan sector din su samu aiki, ya zama na cewar kowa yana samun kuɗin shiga.
Ma'ana dai rage zaman banza, samar Matasa aiki.
rage zaman banza. Yes, na ɗaya za a rage raɗaɗin talauci, na biyu crime zai ragu. Kalaran nan da kake gani duk talauci ne, kwacen waya, yanzu kai ma victim ne, tunda ka je wurin taro kwanan nan an ƙwace maka wayanka, an ɗauke maka laptop. Yaran nan da they are productive, suna da sana'a, ba za su yi sha'awan su taɓa kayan wani ba. So wannan, that's the truth of the matter. So wannan shine primary assignment da Sarkin Fulani zai fara yi. Sannan kuma zai ɗaura akan ayyukan da mai girma gwamna ya fara, da wanda aka ƙarisa da wanda ba a ƙarisa ba. Zai dai zama cewar ya ɗaura akan turban ayyukan alkhairi da mai girma gwamna ya yi. Sannan akwai social amenities. Ya ce in Allah da gwamnatinsa za ta yi welfare wa mutane from every sector, but wannan ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa da kowa, wanda ko da kwanan nan ya je ya yi wani program a Gombe na North East gaba ɗaya, wato wannan North East Youth Summit. Yawwa, so an je an yi abin a Gombe wanda mutane da yawa daga aljihun shi ya ɗau jari ya ba su from Taraba, Yola, Yobe, Borno, Gombe, Bauchi. Ya picking mutane ya ba su jari saboda ya encouraging business ɗinsu, wa'anda ya ga they are ready for business ɗin. Dama kowa zai ɗan yiwo abubuwansa ne ya ga me da me da me. So in ya ga you are ready, zai encouraging ɗinka da ɗan some kuɗi, a gane, maybe miliyan 1, maybe miliyan 2, ya ce ka je ka ci gaba, mu ga next year in an zo me profit da ka samu, za a ci gaba da taimakonka ne ko kuma za a bari. So kaga wannan ma kyakkyawan niyya ne mai kyau akan mutane kuma akan matasa in particular. So gaskiya Sarkin Fulanin Gombe Yanayi da duba na lokaci, in na ce zan ci gaba da gaya maka irin ambition ɗin shi akan mutanen jihar Gombe, so lokaci bai zai bamu dama ba. Sai da tunda program ɗin na minti 30 ne, insha Allah za mu sake saka lokaci mu tabbatar mun ga mun zo mun faɗi sauran
A gurguje kafin mu daɗe tabarmar shirin, duk da ma dai ka faro a baya ka yi tsokaci dangane da alakarsa da mutanen cikin jam'iyya, wadda hakan yana iya haifar da matsala a wani lokaci, amma dai kai ka fara ɗan tsakurowa cewa yana da kyakkyawan alaka da shugabannin jam'iyya da sauran al'umman jam'iyya, amma zan so a ce an ji daga wajenka.
Eh, gaskiya akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninsa da su party executive. In ka lura ai, in aka ce maka party executive, chairman ne, a deputy chairman, a organizing secretary, a secretary da sauransu, wanda duk na ambata maka akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin shi da su, tunda kusan 50% of executive din ai sun dawo, ko ba haka ba? Ko kuma ce 70% sun dawo, maybe kwarkwatan guda ta kashi 30 ne kuma mun cire su. So wannan 30 din kuma kusan majority gaskiya mutanen mai girma gwamna ne, kuma mutanen Sarkin Fulanin Gombe ne. So saboda haka mu ba mu da wani issue da party executives. Na ce maka fa shi Sarkin Fulani ma Allah ya yi shi da gaske ne dan baiwan ne, saboda ni dai in ji da kunne na wai wani yana zaginsa saboda mu'amalarsa da kai ko kuma ya walakanta ka ko wani abu, ni ban taba ji ba. Yanzu haka wannan convention din da aka yi, ina gaya maka duk 'yan takarar gwamna na jihar Gombe babu wadda ɗan siyasa zai ce ya san gidan shi ko ya je gidan shi. Amma mu gidanmu, ina gaya maka, ba masa katsinki. Abinci kawai ake ta yi ana fitowa da shi wa mutanen jihar Gombe suna ci. Kowane group a bai ɗauka ya baku ba, shine zai ɗau naira miliyan 1 ya baku, ya ce ku yi haƙuri ku sha mai. An group ban san iyakacin group da suka zo ba. Su kansu party executive din sun zo kuma sun kira ni kuma na haɗa shi da su. Wasu mutane dai da yawa wanda bai kamata in zo na exposing ɗinsu a nan wuri ba, tun da wuri ne na gidan TV ne. So amma gaskiya dai an yi abin da ya dace, kuma Sarkin Fulani ya yi abin da ya dace, kuma mutanen jihar Gombe sun ji daɗi, kuma an ta yabonsa, an ta sa masa albarka, kuma an ta masa fatan alkhairi, especially ganin yadda ake ganin alakar su da mai girma gwamna. Da mai girma gwamna ya ganshi zai fashe da dariya, zai kama hannunsa, zai wannan, saboda mai sa ganin yadda yake mutunta shi da kuma irin gudunmawa da ya bayar da kuma yadda ya kaskantar da kanshi ya zo aka yi gwamnati tare da shi, wanda wasu sun yi ta faɗa, sun yi ta zagi cewar ni ya kamata a ba wannan matsayin ba Sarkin Fulani ba, chairman na investment common me zai zo riƙe, yana riƙe da ƙasa gaba ɗaya. Amma haka ya kaskantar da kanshi ya zo riƙe kuma ya kawo ci gaba da ake buƙata a wannan wuri.
Na to, daga ƙarshe, idan muka duba ko ne kuke tare da Sarkin Fulani ba dare ba rana, menene kullum yake daɗa burge ka dangane da mu'amalarsa da kuma rayuwarsa da kuke tare?
Ni abin da yake burge ni farko shine baya walakanta ɗan adam, yana da mutunta ɗan adam, na farko kenan. Na biyu, ina son Sarkin Fulani saboda ibadan shi, saboda Sarkin Fulani ko kai waye ne, ko liman ne kai, ko gafakan malam ne, ƙarshe kenan, zaka zo ka same shi a masallaci yana nafila. Sannan in aka idar da sallah, ko kai waye ne, zaka tafi ka bar shi a masallaci yana nafila. So sannan mutum ne mai tarbiya, ƙarin tsayawa akan iyalan sauran tarbiya. Sannan mutum ne wanda 'ya'yansa gaba ɗaya guda bakwai ne zuwa takwas a duniya, amma mutum sama da 40 suna zaune a cikin gidan shi, suna ci da safe, suna ci da rana, suna ci da daddare.
A yanzu haka?
A yanzu haka. Wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Wasu 'ya'yan baffa ne, wasu 'ya'yan kawu ne, wasu ma daga Sokoto suke, wasu ma daga Kebbi suke, wasu daga Kano suke, ma ba a san su ba, amma sun zo an ba su masauki kuma suna ci, suna sha, kuma suna fita su nema iyalansu abinci, in sun tashi kuma su koma garuruwansu. So kaga kafin ka samu mutum irin Sarkin Fulanin Gombe, wallahi a cikin al'umma sai ka tona, don ba kowa bane Allah yake bawa arziki kuma a ci arzikin. So wannan abubuwa kawai in na ɗauru a kansu, wallahi sun ishi ko a gaban Allah ne na je na kare kaina a game da Sarkin Fulanin Gombe.
Menene kiranka ga al'ummar jihar Gombe?
Kirana ga al'umman jihar Gombe shine su sani tsalle ɗaya ake a faɗa rami, amma sai an yi dubu ba a fito ba. So saboda haka ga ɗansu nan mai ƙaunar su kuma mai son ci gaban su, kuma wanda muna sa ran zai kyautata wa kowa, irrespective of party, irrespective of religious, wato Alhaji Dr. Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, su fito kwansu da kwarkwatansu, in har Allah ya sa ya samu takara, su zaɓe shi A shekara ta 2027. Kuma abin burgewa da nake son faɗa, na manta, kar na yi tuya babu albasa. So akwai wani magana da ya gaya min bayan convention ɗin nan, mun zaune daga nisa shi ya dube ni ya ce, "Baffa." Na ce, "Na'am." Ya ce, "Komai mu nema a wurin Allah." Ya ce, "Komai sai Allah ya yi. So mu nema a wurin Allah, in alkhairi ne Allah tabbatar mana." Wallahi sai da ya gaya min wannan magana, ya ce Allah ne mai yi. So wannan kaɗai ya ƙara nuna maka cewar Sarkin Fulanin Gombe mutumin kirki ne, kuma mutum ne mai kyakkyawan manufa. Shi ba wai yana son abin mutane ba hook or crook ba ne. In hanyoyin da zai biya nema ba hook or crook ne, yana da shi. Yana da Dangote, yana da Mutallab, yana da Otedola, yana da BUA. Wa'annan mutanen kowane mutum ɗaya babu wanda ba zai sayi Najeriya ba ma, balle jihar Gombe. Amma duk baya sako su a cikin lamuransa, sai dai nemi shawarwari. Iya capacity da arziki da Allah ya bashi, da shi yake amfani. Saboda me yasa? Burin sai ciyar da jihar Gombe gaba ne, ba wai aljihunsa ba.
Na menene tabbacin ka na cewar jam'iyyar APC za ta yi nasara daga sama har zuwa ƙasa?
Eh to, dalili na shine gaskiya abin da yake faruwa, shi yanzu wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai jin shawara. Saboda abin da ya sa na faɗi wannan magana shine, yanzu ai akwai crisis tsakanin su da Malam Nasiru El Rufai. Amma yanzu ka duba, Malam Nasiru El Rufai yana under detention, amma da mahaifiyarsa ta rasu, nan da nan ya ba da press release, ya ce a sake shi. Bayan an sake shi, ya ce a bashi jirgi ta ɗauke shi ta je Egypt, ta ɗauko gawan mahaifiyar shi ta kawo Abuja. Kuma aka zo aka yi zana'ida tare da Tinubu.
Ba ganin wannan siyasa ce?
Siyasa in ai an yi siyasan a baya. In gwamnatin PDP ne, za ta masa haka ne? Za ta masa haka? Ka bani amsa, kai dan jarida ne.
Na lalle ba na jin zai iya yi.
Ba za ta yi ba. To saboda haka wannan, this is to tell you, wannan gwamnati ne mai jin kai. An dai kwai kurakurai, akwai matsaloli wanda kowa yana jin jikin shi. Ni ina jin jikina, kai kana jin jikinka, su ma suna jin jikinsu. So wannan Allah ya bamu ikon gyarawa a gyara. Amma dai yanzu kan insha Allah babu wata jam'iyya da za ta yi tasiri daga sama har ƙasa kamar jam'iyyar APC.
Ko kana ganin jam'iyyar APC ne? Ta gurguje, ga tambaya na ƙarshe. Ba ka ganin cewar jam'iyyar ADC akwai haɗaka mai ƙarfi wanda ake ganin cewa za su yi tunkaran ku?
Bari ka ga ai primaries ma, a hana Obi kaga ko zai bi, a hana Atiku kaga ko zai bi, a hana Kwankwaso kaga ko zai bi. Wannan kan ai dama hamburun hayam ne kawai.
Shine addu'ar ku?
Wannan hamburun hayam ne kawai, ka rabu da su. Wannan mu ba ma fa ganin kowa. Mu babban matsalar mu shine Allah ya sa shugaban ƙasa ya gyara kurakuran shi kawai shine. Amma insha Allah nasara ta mu ce.
Me saƙonka ga 'yan Najeriya?
Saƙona ga 'yan Najeriya shine addu'a, addu'a, addu'a. A yi ta ƙoƙari kan addu'a, saboda Allah ne kaɗai mai yi, shi mutum bai isa yi ba. To saboda haka a ci gaba da taya shugaban ƙasa da addu'a da sauran gwamnoni. Allah Ubangiji ya fice su kunya, Allah Ubangiji ya kamu ga hannayensu zuwa kan daidai.
To wannan haka yake. To muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable Baffa Gombe. Masu kallon mu duka duka anan zamu ja linzamin shirin a daidai lokaci tare da matashin dan siyasa da ya taho daga jihar Gombe, wanda muka tattauna batutuwa musamman waɗannan a taruka da ita jam'iyyar APC ta tun daga mazaɓu zuwa ƙananan hukumomi zuwa jihohi da kuma wato national, wato a ƙasa baki ɗaya, wadda aka gudanar da shi a shekaran jiya, wadda suka gudanar, kuma mun ga yadda abubuwa suka kasance da dai makamantansu, inda shi honorable ya wato ya yabi ubangidansa da kuma fito da manufofinsa da kuma tsare-tsarensu, wanda suke ta kiraye-kiraye da kuma addu'an cewar mai girma gwamna ya amsa kiran su, ya karɓi wato shi wato a matsayin dan takara, ya tsere musu a matsayin dan takara, kasancewar kyawawan manufofinsa da kuma tsare-tsarensa da kuma mu'amalansa tare da al'umma, da kasancewarsa mutum ne mai riko da amana da gaskiya da adalci, wanda hakan suke ganin cewar idan har jihar Gombe suka samu wannan a matsayin shugaba, to suna ganin cewar a hakika kamar mai girma gwamna ya tafi ne, mai girma gwamna kuma ya dawo. Masu kallon mu, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma jagoranci shirin, a madadin abokan aiki mu duka da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma bakon namu matashin dan siyasa daga jihar Gombe, Honorable Baffa Gombe. Nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.